Hasada ce. Kasan yana daga cikin ciwon da in ta harbe ka malam, to rayuwarka ta shiga halin kakanika, shine hasada. Wallahi ka roki Allah ya tsare ka daga wannan ciwo. Wani kawai kana ganin shi a cikin wata ni'ima, ni'imar tana baka haushi. Domin duk cututtukan zuciya, malamai suka ce ba wadda ta yi adalci wa mai yinta sai hasada. Ita hasada sai ta gasa mai yinta ya gasu kafin kuma ta taɓa wadda ake mai hasada. Yadda kake rayuwankan nan, wani ko sautin ka ji sai ransa ya ɓaci, kai kuma baka san ma yana yi ba. Kaga ai ya shiganga da kansa da kansa. To haka ne manzon Allah ne ba su so. Ko Yahudu da Nasara, wallahi hasada ce. Wallahi babu dalilin da zai sa mutum bai gaskata manzon Allah ba. Wallahi babu dalilin. Babu dalilin da zai sa wani musulmi bai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko wani ɗan adam wai ya ce a gamsar da shi kuma ya ce bai yadda ba, wallahi babu dalili. Ya kuka rage mana? Jama'a mun fahimta? Saboda haka da gangan da hasada wallahi suka ki. Ai sun taɓa faɗan wata magana, ko suratu Zukhruf ne, wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah ya ce ahum yakasibuna rahmatar rabbik?
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa qalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryataini azim. Suka ce to me yasa da aka tashi saukar da Qur'anin ba a saukar wa ɗaya daga cikin manyan mutanen nan na alƙaryu guda biyun nan ba, Makka ko Ta'if? Makka ko Ta'if. Suka ce me yasa da aka tashi saukarwa a Makka ga su irin Walid bin Mughira, ga irin su Abu Jahalin, a Ta'if ga su irin Urwa ibn Mas'ud as-Saqafi. Kace ga manyan mutane nan ba a saukar a gidansu ba, sai a duba wani maraya a ce shine za mu bi shi. To kun ji inda ciwon take. Wani ba wai abin da kake faɗan ba ne matsala, kai ne personal baya so. To inda matsalar take kenan. Duk wancan kame-kame, sai an zo da mala'iku, sai an yi gidan gwal, sai an yi gona, sai an yi kaza. Wa kalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu, me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum cikin waɗannan alƙaryu guda biyu. Ai da sai a zaɓi wani a ce shine manzon. To amma yanzu an zaɓi wadda ba sa so ne. Shi yasa in hasada ta yi katutu a ranka, to zai iya zama sanadiyar halakanka. In ba ku manta ba, akwai kisar Banu Isra'ila da Allah ya bayar a Suratul Baqara na wadda aka naɗa musu shugaba Ɗaluta. Ka san kawai sun tsani Ɗalutan ne. To da Allah kuma ya tayi sai ya sa shine jagoran. Wannan tsanan sai ya sa duk suka ridda. Shi sa ka daina ƙin mutane a banza a banza. Wadda kake ƙin sannan baka son shi, in Allah ya mishi wata baiwa, to ƙarshe za ka ƙi yarda da abun da Allah ya yin saboda ƙiyayyar da kake mishi. Haka ne, haka ne. Fir suka ƙi duk bugawan da za a yi, ƙarshe a haka wajen shan ruwan nan suka sha duka, suka yi watsi da dokokin Allah. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce to su ne suke raba rahamar Allah? Allah ya ce in zan yi rahama ko ni'ima, Allah ya ce sai na yi shawara da wani? Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su suke kasa rahamar Ubangiji? Ai ba su ba ne. Kawai kana zaune, abunda Allah ya hukunta shine ya hukunta.
Allah ya ce nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce su ma ni ne na karkasa musu rayuwarsu da hanyar rayuwar, hanyar abincinsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya. Allah ce domin wani sashi su riki leburori daga sashi. Allah ce kawai ni ne tsarin haka. Allah ce ni ne tsarin haka. Wannan harkan provision yake yi, wannan kuma mai gidansu ne, shi ma mai gidan akwai mai gidansu. Wannan shagon san bai isa kullum ya yi cefa ne a shagon ba. Wani kuma da wannan kasuwar yana da gida da gida, yana da gidan sama da mota da komai. Allah ce to ni na ɗaga darajar sashi akan sashi. Wannan kafinta ne, kafintan san bayi samun wadataccen cefa ne da shi. Wannan kuma kafinta ne, duk abin da ake mallaka ya mallaka. Allah ce ni na fifita sashi akan sashi. Allah ce saboda sashi ya zam akwai waɗanda suke da wadata, akwai waɗanda kuma ma'aikata ne. Wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce to duk ni nake kasawa. Idan kaga wani ya fi ka, kawai Allah ne ya tsara, shi ma ba wani abu yayi aka bashi ba. Idan kaga kafi wani, shi kuma ba zagin Allah yayi aka bar shi haka ba. Kawai kaso ne na Allah, sai ya kasa kason ɗa sai ya fi na uba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To kar ka yadda da hasada a rayuwarka. Karka yadda da hasada a rayuwarka. Allah ke kasa abun. In ya kasan nan, ko ka yadda ko baka yadda ba, don baka son mutum Allah sai ya fasa yi da shi? Ba zai fasa ba. To wannan hasadar ita ta sa suka ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk abin da Allah ya rubuta wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na nasara, hasadar su ta hana? Ba ta hana ba. Kawai sai dai suka yi ta sa kansu takaici. To Allah ya ce sun yi mamaki, bal ajibu, wai suna mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce, hadha shay'un ajib, wannan wani abu ne mai ban mamaki. A unzila alaihi dhikru min bainina, suka ce yanzu Muhammadu ne za a ware mu shi a dinga aiko mishi da wahayi a tsakaninmu? Ka ji duk inda maganan ta ƙare. To wannan mugun nufi da yake ransu shi ya ja su zuwa ga faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.